Su a ganin su kamar ko cin fuska ne ko wani abu, yaushe za ki aure? Ki zo ki aure. Allah ya kawo namiji na gari, ko kuma su rinƙa cewa akwai tsayayye. To akwai yawan wannan magana. In kuma auren gare ki baki tsira ba, za a rinƙa cewa kina da aure ki zo kina social media. To in kin yi aure baki tsira ba, in ma baki da shi baki tsira ba. Baiti zan maka ne? Tashi hankali. Akwai wata baiti da ake cewa ai na gaya maka goga tafi da shirinka ko kana ishe dambe cikin mahasada kake kullum dan auduga zagoro da dan anaci shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari shi. Sunana Fadil H Aliyu Kurfi, Golden Pen. An haife ni a garin Katsina, na yi makaranta tun daga primary, secondary school, NCE duka a garin Katsina, sannan yanzu haka ina karatu a Kano. Ni marubuciya ce mai sharhin al'amuran yau da gobe kuma 'yar kasuwa ce. Na fara Facebook ne a 2010, shekara 12 kenan bana. Na fara ne da rubuce-rubuce, kasancewa ta marubuciya, ina rubuta littattafan yaƙi, kusan ni kaɗai ce dai mace mai rubuta littattafan yaƙi. To bayan na buɗe shafina na Facebook, yawanci mabiyana za su zama masu karanta littattafaina ne na Hausa wanda na rubuta. Ina tattauna al'amuran yau da gobe, sharhi kan zamantakewa da abubuwan da suke gudana a rayuwa, kuma sannan ina sharhi kan siyasa. Zumunci da jama'a kala-kala, za ka haɗu da mutane kala-kala kowane iri, da na kirki saɓanin haka, sannan kuma yana haɗa ka zumunci da jama'a da dama. Sosai kuwa, saboda ni ina sana'a Facebook, so yawanci kayan da nake siyarwa a Facebook ne zan yi posting kayana mutane za su siya. Kusan zan ce masu siyan kayana duka daga Facebook ne, wasu ma ban taɓa ganin su ba, za su siya kaya masu yawa zan aika musu inda suke. Sannan kuma za a neme ni a bani aiki ko nema mutum posting na wani abu nashi ko talla na kamfani ko talla na wurin sana'ar mutum kuma zai biya ni. Wallahi na sha ji ba adadi ma. Na farko dai kamar za a iya cewa a Facebook akwai wata kalma da suke gaya ma duk mace wadda take yin Facebook, su a ganin su kamar ko cin fuska ne ko wani abu, yaushe za ki aure? Ki zo ki aure. Allah ya kawo namiji na gari, ko kuma su rinƙa cewa akwai tsayayye. To akwai yawan wannan magana. In kuma auren gare ki baki tsira ba, za a rinƙa cewa kina da aure ki zo kina social media. To in kin yi aure baki tsira ba, in ma baki da shi baki tsira ba. So wannan shine kalar ƙalubalen da nake fuskanta. Kawai bana jin daɗi, saboda wani lokaci wani yaro ƙarami ma zai zo ya gaya miki wannan maganar wanda rayuwarki ce wadda bata shafe shi ba, so zaka ji babu daɗi gaskiya. Kawai faɗa ne, 'yan matan da suke Facebook 'yan mata ne wanda irin waɗanda suke zama a cikin duniya. Saboda haka in mace bata yi aure ba lokacin ta ne bai yi ba. Idan kuma ta yi, da yawa ga su nan muna kallo suna posting, mu ma muna taya su lokacin bikin su yayi ko sun yi aure, komai dai lokaci ne. Matan Facebook ba su da bambanci da matan da suke yawo a cikin duniya. Idan lokacin ki yayi zaki, in kuma mutum bai yi ba to lokacin shi ne bai yi ba. To gaskiya sai dai in ce ko dubunnai ko sai ba adadi da yawa. Tunda wani da kin yi rubutu ma a wani shafin wasu zaki rubutu zaki ga ina son ki ina ƙaunar ki. In aka shiga messenger kuma ba adadi gaskiya. Ba adadi. Har ma wani kalma ba ta wani burge ni saboda ma na saba ganin ta. Dan an ce ana son ki ana son ki ma bai burge ni. Na sha ganin shi gashi nan ko da yaushe in na buɗe messenger ta ba adadi. Nawa Kurfi, nawa kike sayar da kaya kaza? Golden Pen nawa shadda, nawa hula, nawa yadi, shi na fi sha'awa in gani. Na taɓa. Akwai wanda na aura ma a Facebook muka haɗu da shi. Wannan abin sirri ne ai. Dole akwai wanda zaka gani yana son ka, sai dai ƙila ko a ce ko kuna nesa da juna a dinga ɗan gaisawa ɗai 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 haka dai. Amma dai dole ma a taɓa. Ita soyayya ya danganta da wanda ya ce yana son ka. Because mutane ne mataki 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 a Facebook.
Akwai yara, akwai manya, akwai matsakaita, akwai tsofaffi, akwai dattijai. So ya danganta da waye ya ce yana son ka. Idan mutum nawa, idan babban mutum ne wanda yake da shirin aure ko matashi mai shirin aure, zan iya bata kaso 60% ko kuma in bata 50%. So soyayyar Facebook kamar soyayya ce lafiya lau. Dama mutum ya ganka yana son ka ko yana son wani abubuwa naka ko yanda kake mu'amalar ka ko wani abu. Yanda soyayya take a zahiri haka soyayyar Facebook take, ba wani bambanci. Bambancin shine baka san mutum ba, amma inda gaske yake zai zo ya same ka har gida ku yi magana da shi ko yi magana da iyayenka. Eh, kawai wata rana bayan aurena ya mutu, kawai sai na gani a Facebook an wallafa cewa wai aurena ya rabu, amma mijina ya rubuta cewa a Facebook ya rubuta ya sake ni, wanda ƙarya ne. Na ji ba daɗi sosai, raina ya ɓaci, na yi kuka. Sannan daga baya na zo na rubuta cewa ba haka magana take ba, ga yanda take. Sai kuma aka kira ni aka ce irin manyan mutane suka ce ba ki buƙatar ki ma kowa bayani kan rayuwar ki, ƙyale su, duk abin da suka ɗauka su ɗauka, amma bai da ba wani damuwa ba ne. Kawai sai na cire. Bayan awa 2 sai na cire rubutun. So na ta ganin cewa an ce wai a Facebook ya sake ni. Gaskiya ni dai ta ɓangare na mabiyana ina girmama su, saboda ba ni kaɗai bace ba a social media, akwai mutane da yawa. Mutum zai bar uzurin shi ya zo yana bibiyar ki, duk rubutun da kika yana magana, ko ya ta daɗi ko mara daɗi, kowa da yanda Allah ya halicce shi. Wani ya iya magana, wani bai iya ba. Ni ina girmama duk mabiyana gaba ɗaya, kuma duk wanda ya man comment nakan bi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ina like, ina reply. So wani lokacin saboda yawan su, idan ina yi, ina yi, ina yi, sai Facebook ɗin ya cire ni, sai su goge, sai na dawo daga farko. To ina fama da wannan matsalar. Amma dai ni gaskiya ina girmama mabiyana kuma ina jin daɗi. In na yi rubutu ma na ga ba a yi magana ba, wani lokacin kawai zan cire shi, sai in ga cewa saƙon da nake so in tura ma bai isa ba. Sai dai gaskiya na alkhairi. Gaskiya sai dai na alkhairi. Na samu alkhairi wanda ba ni tunani ga mutanen ma da ban san su ba, ba su san ni ba, ba kuma wani alaƙa ba ne tsakanin su da tsakanina da su, suna min abubuwa na kyautatawa har yau har gobe gaskiya. Ni dai zan iya cewa duk abin da ya shafe ni na alkhairi ne. Hatta kai akwai lokacin da idan fita ne siyayya, na siya abu, kawai zan ga an zo an biya min, an ce Golden Pen ba sai kin bayar ba, an bayar da kuɗin. So da irin haka mutum ma zai ce min kaya zai siya, in tura account number ɗina, bayan ya zaɓi kayan da yake so ya tura min kuɗi ba tare da ya ansa ba, kawai ce shi yana son rubuce-rubuce na, kuma hakan ba zai sa ya dame ni ba, ba ma dole ko na riƙe sunan shi ba. So gaskiya na samu alkhairai da yawa da Facebook. Ina da yarinya ta ɗaya, Iftihal Bashir Kurfi. Ta kaɗai gare ni. Ita ce iyalina. Ina da shirin yin aure. Ai mace kullum tana da shirin yin aure, sai dai in lokaci bai yi ba. Ina da shirin yin aure in lokaci yayi insha Allah. A'a, haba, ƴan uwanmu ne maza mana. Ai a buɗe take. Ta mace ai sauƙi gare ta. In ta ce tana yi tana yi, in ba ta yi ba ta yi. So yawanci maza ne masu wahalar da mata, su ne masu suna son wancan, suna son wancan, suna son wannan. Amma ita kan mace in ta samu guda ɗaya ta cije kenan, mutu kwakwai rai kwakwai. Saboda haka ƴan uwan danginmu ne maza. Ai duk macen da bata da aure tana fuskantar ƙalubale. Ƙalubale ko da a ce wannan ya ce yana son ki, wannan ya ce yana son ki, ko da ba za ki saurare shi ba, babban ƙalubale ne ga mace, ai ba abin alfahari ba ne. Kin fi son dai a ce kina da mijinki mutum guda ɗaya, hankalinki kwance da shi. To shine irin ƙalubalen da nake fuskanta. Ni na taso da rubutu tun ina ƙarama. Ina primary school, nakan idan aka siya min littafi irin 20 leaves ɗin nan, zan ɗauka sai in rubuta labari. Idan na rubuta, sai da yake labarin yaƙi ne, sai maza su rinƙa rabawa tsakankanin su. To haka na taso tun ina ƙarama. Zaka ga idan an tare 'yan tare, in an makara ni ba za a tare ni ba, saboda an karanta littafi na. Wani ma littafin na mance, in dai aka ce weekend zan rubuta littafi in bayar. Daga haka na fara rubutu, har na ɗan fara ɗaɗɗarawa, na fara zuwa secondary school, shi ma still ina wannan. Idan aka yi weekend zan yi rubutu haka. In na yi haka za a ansa, wani lokacin ma kafin in gama littafin ya yage. So ni na fara rubutu tun ina ƙarama. Sannan seniors haka za su ce suna so in rubuta masu labarin soyayya. To idan kina so in rubuta miki labari mai daɗi, za a bar ruwan wanka, a bani abinci na dining, ba sai na je na bi layi ba. In kuma kika bari na bi layi, to zan kashe jarumar ciki. To tun da na taso, ni na taso ina rubutu. Wanda suka fita, Akwai Buwayar Sadaukai, labarin Sadauki Hisham, akwai Rundunar Sadaukai. So ina da kuma littattafai sun kai guda 8 a ajiye wanda ban buga ba. Na yi rubutun tatsuniyoyi, Babu Mai Rai da Jikokin Shi, shi ana nan ana aiki har yanzu, saboda littafin tatsuniyoyi yana da wani tasiri guda. Yana tafiya fiye da kowane irin littafi, ana nazari a jami'o'i, yana da muhimmanci sosai, kuma rubutu ne da bai da yawa. Saboda haka na bayar ana ta gyare-gyare, insha Allah zan fitar da shi. Kuma na yi na zamantakewa, duk da dai akwai rikici da harbe-harben bindiga, saboda ni ban iya irin na soyayya ɗin nan ba na zamantakewa, amma akwai rikici haka ciki. Sai littattafan yaƙi kuma suna nan da yawa. Eh, ina jin waƙa. Ina son waƙoƙin Ɗan Anace, kirarin da ake wa Shago, waƙoƙin dambe. Ina sauraron waƙoƙin Gambu mai waƙa ɓarayi, ina jin waƙoƙin Kasu Zurmi, sannan ina jin waƙoƙin Turanci irin 70s ɗin nan, 80s. Ni bana jin waƙoƙin zamani, ban iya ba gaskiya. Baiti zan maka ne? Tashin hankali. Wani ba baiti zan yi? Akwai wata baiti da ake cewa, ai na gaya maka goga, tafi da shirinka ko kana ishe dambe cikin mahasada kake kullum, dan auduga zagoro da ɗan ana ta shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari shiga ne. Barin wani baitin. Akwai wani baiti da ake cewa, ‘yan maza kun ji kiɗan kututuro na bakura duna mahaukaci na yamma gari mu rigima mai aradu mai rima kurma mutuwa ina ruwanki da tsoho kace lahira gidan ɗan gambu sani da fama ɗan Audu sani da fama Badar da kai da bayi nakan da ɗan namijin namanta gaban ka da faɗi ko menene goge mai kashe molo. To haka haka dai. Sannan kuma ina jin waƙoƙin Gambu. To ina da baiwa ɓoyayya, kuma in ka ji an ce ɓoyayya to ba a so a sani. Kada gobe ka ga mutane suna layi suna cewa in musu in ba su ilhama, tunda kila baiwa ɓoyayya ce ba a so a faɗi, amma gaskiya ina da ita. Wallahi gudu nake bakin rai bakin fama, ni da ƙadangare tsoro nake ji. In bari in faɗi matar shi ta ji. Bawan Allah. So kake kafin in tafi gida in ji ana faɗa ka ce na ce a'a, wani bawan Allah mai son Fadila shi take so ta aura. In siffa shi zan faɗi? Wani dogo mai dogon gashi fari mai yawan hawan doki. Ina maka labarin kawai na yi in kawo maka jarumin littafi, wani dogo ma'aboci takobi mai faffaɗan ƙirji mai tsayi mai dogon gashi. Mijin Nobel.